Tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce.
Gani ne za ka fita baka ajiye kuɗin cefane ba.
Mai
Ai suna nan inda na saba ajiye miki. Ki duba.
Nare mata tana kafar mijinta.
Na gani kuma na ɗauka. Amma ni ba baiwarka bace da zaka ringa ba 500 kullum.
Haba Zainab. Na ga akwai wadatattun kayan abinci fa a gidan nan. 500 me laifinta?
Ko saboda ka ajiye min abinci a gida shi yasa ka maida ni wulaƙantacciya kake ɗaukan 500 kullum kake bani tamkar wata almajira? To wallahi tallahi ba za ka fita a cikin gidan nan ba domin sai ka biya ni kuɗi na na jiya da na shekaran jiya da sannan kuma da na yau.
To yanzu ya kike so a yi?
2,000 ne, har na yau sun kama 3,500.
Tunda nake dai ban taɓa cewa da ki kiranta min kuɗi ba, amma shikenan. Kawo 500 ɗin ga 4,000.
Sai kai ta bacci. Ko sallah baka yi ba bare gashi lokacin tafiya aiki yayi. Tashi mana. Ka san ƙarfe nawa yanzu? Baka yi sallan asuba ba fa.
Waye ce ki tashi ne?
Ka duba ka gani rana har ya fito baka yi sallah ba. Tafiya wajen aiki fa.
Ban ce maki da ina bacci ki daina tashi na ba.
To sallah fa.
Aljannar mata
Da na tashi na wallahi sai na miki abin da ya fi haka. Na faɗa miki. Ki daina tashi na, ki daina tashi na.
Aljannar mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi.
Ruƙayya. Na'am. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gashi ya fitsarin nan, gashi kuma Umma ta shigo tana kira na. Ya zan yi ne? Na zan ga ruwa.
Aljannar mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure iba.
Jiya mijin naki har yanzu bai tashi daga bacci ba.
Ya tashi.
Ko dai jiya ya sha giyan ne?
Bai sha komai ba.
Ko ya yi fitsarin kwancen da ya saba yi?
A'a. Bai yi ba Umma. Gadon na gyara kawai ɗazu. Abin da ya yi.
Shi kenan.
Idan kike dinga da'a, aljannar mace. Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama.
Assalamu alaikum.
Sweetie, wannan abinci na ne?
Abincin ka ne.
Kai, ai daga ji zai daɗi yanda ƙamshi ya ɗime gurin nan. To tashi mana.
In tashi zaune? Me zama ka idan tashi zauna? Ka tambaye ni abinci, na baka abinci. Sannan kuma yanzu kana ce min tashi zaune. To a baki kake so in baka?
In kin bani a bakin ma ai duk cikin soyayya ne. Yawwa.
Dinga da'a aljannar mace.
Rukayya! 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 Rukayya!
Na'am.
Zo mana. Na ce an gama abincin ne?
Mai saura kaɗan.
To, ikon Allah. Ƙarfe 8 har yanzu ba a gama abinci ba.
Umma, ki haƙuri, kaɗan ya rage. Yanzu ma zan je in sauke. Bari in je in duba.
Da na so Allah ya bani ya mace. Sai kuma Allah bai bani ba, ya bani ɗa namiji guda ɗaya tak. Wa yake buga ƙofa ne, Rukayya?
Wai me haka dan Allah? Ko za ka fasa ƙofar nan?
Allah, da ba za ki buɗe ƙofa ba ne? Eh.
Na gaya maka kai a hankali, Umma tana ciki, kar ta ji ka.
Umma. Umma ce. Ashe kina da hankali. Ya za a yi? Neman ta ki kai ni ɗaki. Na rarrafa da ni. Rarrafa da ni. Ya za a yi?
To me ya faru?
Baya ɗan jin daɗi ne shi yasa.
Tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya, zaman ku na
Zainab. Zainab.
Kai, kai, wannan wani irin abu ne don girman Allah, menene?
auratayya, zama na aure
Ya maganar breakfast?
gidan ki dinga ɗa.
Wai wannan wani irin abu ne don girman Allah haka? Wani irin abu ne haka? Kai sai ka ce jariri, kullum ina bacci duk ka zo ka bi ka ɗaga min hankali ka dame ni.
Ya ɗaga za ki
Yanzu shikenan da akan na yi miki maganar breakfast shikenan zaki ce na ɗaga miki hankali, na ta miki da hankali.
Breakfast, ka je breakfast ɗinka, ka je ka ɗauki zoɓo da biredin ka na je.
Zoɓo da biredi?
Ka ji na.
Yanzu zan ci na fita aiki?
Ka ji na. Kai. Dan Allah dan Annabi ka daina damuna, bacci nake ji, dan Allah ka daina damuna.
Mai ladabi biyayya, a zaman ku na auratayya, zama na aure ibada, a gidan ki dinga da'a, aljannar mace. Sai ya ɗaga za ki tsira, in ya rufe babu dama. Tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya, a zaman ku na auratayya, zama na aure ibada, a gidan ki dinga da'a, aljannar mace. Sai ya ɗaga za ki tsira, in ya rufe babu dama.
Mai gida, akwai maganar da nake so mu yi da kai.
Aljannar mace tana kafar mijinta.
Kafin kowace magana, ya magana abin karin kumallo?
Na riga na gama komai.
Kin tabbata?
Na tabbatar na gama komai, muna gamawa za mu je mu ci.
Ina jinki.
Ka ga dai ina so in maka magana nan, amma ko da yaushe sai ka shigo min gida cikin wani irin yanayi. Ka ga mai gida, duniyar nan fa ba komai ba ne. Tun kana jin kanka a duniya, wata ran za ka ji ka a lahira. Ka ga shan giya, Allah, Ubangijin Allah mahaliccin mu ya hana mu shan giya. Eh? Mai shan giya fa sallansa na kwana 40 fa ba a karɓa, mai gida. Yanzu ni zan so a ce wai a lokacin da za mu tashi a ranar alkiyama a ce kai kana wuta ni ina aljanna? Ni zan so a ce ni da mai gidana duka muna aljanna ko?
Wa ya faɗa miki wata zan tafi?
Haba mai gida. In har za ka ci gaba da irin wannan munanan halayen naka, gaskiya ni dai ba fata nake maka ba. Amma kai kanka in za ka zauna ka yi tunani ka riga ka san ƙarshen ka.
To na ji yar malamai. Kin haɗa abin karin?
Na riga na gama haɗawa.
To tashi ki je.
Amma ai ya kamata ka ce wani abu a game
Malama, dan Allah shiriya daga Allah take. Tunda dai aikin gama ka magana komai ko? Kin ce kawai na shiri ko ba shi ba ne? Eh?
Jiki kawai, jiki ki haɗa mana kawai, zan zo.
Ya mai gida, yanzu in tambaye ka. Yanzu abin da kake aikatawa ka tabbatar cewa mai kyau ne?
A'a, to ai ni ban ce fa miki mai kyau ba ne.
O ka tabbatar mara kyau ne?
A'a.
To kuma ka tabbatar da cewa duk mutumin da ya aikata abu mara kyau wuta zai shiga?
A'a, ban tabbatar da wannan ba, saboda tsakanin Allah da bawansa wannan shi ya sani. Amma ni ba zan tabbatar dan kana abu mummuna a cikin wuta zaka shiga ba. Na san dai shirya daga Allah take, in ka mutu akan wannan abin da kake ne zaka yi tafiya wuta. Amma ba mutuwa ne ba tukuna ko?
To ka san lokacin da zaka mutu?
Ban sani ba, amma kuma kafin lokacin ina fata Allah shirye ni. Tashi da Allah ki je da Allah ki sawa ki haɗa mana abin kari. Yar malamai. A ce a shirya mana da Allah. Ha? Ko so kike sai na makara ne?
Tana
Sai raina ya ɓaci kuma ko?
Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki.
Rukayya!
Na'am.
Zama na aure ibada, a gidan ki ki dinga da'a.
Wai lafiya kake ta kira na haka?
Waye kunna karatun da nake ji wanda ya hana ni bacci yanzu?
Aljannar mace
Me na kunna?
sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama.
Wato saboda baki da kunya ma kin yi zaki buɗe baki ki ce min kike kunna ko?
To ƙarya kake so na maka?
Mace tana kafar mijinta.
Wato Rukayya, na ga alamun cewa reni ya fara shiga tsakanina da ke ko? Wallahi reni ya fara.
A'a.
Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce.
Zaki wallahi tallahi sai baki da kunya Allah.
Yi mai ladabi biyayya a
Allah baki.
Kashe ta, kashe ta ka huta.
zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan ki ki dinga ɗa'a.
Ya je ya yi shaye-shayen nashi kenan ko?
Kuma bai sha komai ba, ni na fara dukansa kafin ya rama.
Aljannar mace
Na aura maka 'yar malamai, mai tarbiyya, mai addini, amma kullum baka da aiki sai dai kai mata na jaki.
sai ya ɗaga za ki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar mijinta.
Yaushe za ka yi hankali ne yaron?
Ki bi shi ki dace,
Gaya min gaskiya ko in tsine masa.
ki ƙi shi ki kauce.
Ta zo mu tafi.
Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan ki ki dinga ɗa'a. Aljannar mace sai ya ɗaga za ki tsira, in ya rufe babu dama. Mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan ki ki dinga ɗa'a.
Alawiya manyan gari.
Aljannar mace
Yau ku ne da sassafen nan haka? Yau kuma da me aka zo min?
sai ya ɗaga za ki tsira, in ya rufe babu dama.
Kai wallahi baki da dama. Dan Allah ji wata irin magana da kike yi. Haba.
Mace tana kafar mijinta.
Wani ma yayi rawa baranta na dan makaɗi abu namu maganin a kwaɓe mu? A'a, tsaya tsaya. Wai nawa ne ma tukunna ankon da har kike ta wani zuzutawa? Kai, amma baki da dama. Akan 10,000 kawai? Sai ki tsaya kawai kina ta wani inda inda kina gaya min wai wani nan ankon babba ne, waye mutu waye dawo. Kin ga wanda nashi ma bai isa ya cika ba. Ya zo ni zan cika mai. Ai ni yar gatan miji ce. Tun kan in ce ma amun ni ake yi min. Da Allah ki daina maganan nan. Ranar ganga za ta fashe. Za mu ja rawa mu ja mu gyagije ko ganga ta fashe ko kuma mu mu fasa ta da liki.
Mace tana kafar mijinta.
Da Allah ki kwantar da hankali. To ba komai. Na gode, kar ki damu.
Ki bi shi ki dace,
Yawwa, to sai mun yi waya.
ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya.
Zama na aure ibada.
Na
Idan kike
Wallahi ni ne. Ya gajiya.
Ya gida, lafiya ƙalau.
dinga ɗa'a,
Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya mai gidanki?
Lafiya shi ƙalau wallahi.
aljanna mace.
Rukayya, kina kwan sane da bikin Alawiya gobe kuwa?
Sai ya ɗaga zaki tsira.
Ina sane mana. Ina sane da bikin, kuma ina sane da za a yi anko. Kawai dai ni ban ɗauki bikin da muhimmanci ba ne shi yasa. Ni kin ga ko mijina ban faɗawa ba, saboda bikin ba shi da wani muhimmanci.
To, ni ko nan kin ga nan ina jiran mai gidana ne ya dawo. Ya ban kuɗin anko, kuma bayan kuɗin anko da zai bani, ya ɗau kuɗin kashewa ya bani.
Kin ga, bai kamata kina yin irin wannan abun ba fa. Ya kamata ki sani cewa fa ita Alawiyyar nan fa ba fa danginki ba ne, ba dangin mijinki ba. Kuma ita Alawiyya fa ƙawarta za a yi wa biki fa. Me za ki ɗaga hankalinki wai har sai kin je bikin nan sai kin yi anko?
Da Allah ki bar wannan batun. Alawiya ba ƙawata ba ce, amma kuma wacce ta zo, wacce take tare da ita, wacce za a mata auren ƙawata ce.
Mace tana kafar mijinta.
Kuma kina sane da cewa dukansu sun zo bikina.
Kin ga, aljannan ki fa yana tafin ƙafan mijinki.
Ki bi shi ki dace,
Ya kamata ki lallaɓa shi duk abin da ya ce baya so ki guje masa domin ki samu wannan aljanna.
ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya.
Da dai ya riƙe wa'azinki, domin kuwa ba shiga kunne na zai yi ba. Ku dai 'yan daɗi miji sai ku je ku yi ta yi. Ni kuwa nan ba kanwa na kawo ba.
Zama na aure ibada, idan kike dinga ɗa'a,
Ni sai ya bani kuɗin anko wallahi. Kawai riƙe wa'azinki. Na gode.
Ya yi kyau. Ni bari in tashi in je gida.
aljannar mace.
Ni kuma yanzu bari in tashi in je in yi shirin ya dawo ya ɗau kuɗin anko ya bani.
Sai ya ɗaga saki tsira in ya rufe
Tunda ke ba za ki je waje ki zauna. 'Yan daɗi aure.
Sosai ma ai dole in je in lallaɓa shi. Kin ga na bar gida dole in je in masa girki ya zo ya ci in sa shi cikin farin ciki ba wai in dinga ɓata masa rai ko da yaushe ba.
kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, idan kiki dinga da'a, aljannar mace.
Dawo mana ‘yata.
Sai ya ɗaga
Rukayya, Allah ya miki albarka. ‘Yar arziki irin albarka. Allah sarki ‘yar aljanna. Allah ya miki albarka.
ta tana kafar mijinta.
Na san duk irin abin da yake faruwa a gidan nan, da irin abubuwan da ake miki.
Ki bi shi ki dace,
Amma kin yi
ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya.
Umma, ai dole in a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi
Zama na aure ibada, a gidan kiki dinga da'a, aljannar mace.
Ba irin wannan mijin ba. Mashayin giya wanda ko ibada baya. Bare sallah ta ya za ki yi ki samu aljanna a ƙarƙashin wannan mijin naki?
Sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama.
Rukayya, yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki ƙara haƙuri. Rukayya, na rantse da Allah, na rantse da wanda ya busa min numfashi. Idan ya ƙara dukanki a gidan nan, wallahi sai.
A'a, ba fa sai ma sake duka na ba. Mun riga mun shirya da shi.
Allah sarki, ‘yar albarka. Duk yanda mijinki ya laifi kullum kina ɓoye sirrin mijinki. Allah ya miki albarka. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya.
Mace tana kafar mijinta. Ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce. Yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya. Zama na aure ibada, a gidan kiki dinga da'a, aljannar mace.
Assalamu alaikum. Zainab, lafiya na ga har yanzu ko bacci ma baki?
Sai ya ɗaga zaki tsira
Na saba dawowa na ga kin yi bacci.
Amma yau gashi duk da na daɗe ban dawo ba baki bacci ba.
Amma dai kana sane da gobe ne bikin ƙawata Alawiya ko?
Ai na ga na riga na baki izini ki tafi mana, me kuma ya saura?
Ka bani izini?
Eh.
Haka zan je miki su zikau?
To yanzu ya kike so ai? Duk dai na san dai magana ce ta kuɗi ko?
Nawa ne wannan?
Ki ƙirga ki gani mana.
Me nake gani? 5,000 nake gani.
Na ga rayuwar nan fa da kike gani. Ko menene fa talauta ya kamata.
Da Allah dakata malam. Ya ina maka maganan 20,000 kana ɗaukan 5,000 ka bani. Me zan yi da ita?
20,000.
Da Allah an go kuɗin ka malam. In za ka cika kamun 15,000 su zama 20,000, ka cika min 15,000 su zama 20,000.
Ina kuma za ki je?
Inda ka aiki.
Kiki dinga da'a aljannar mace sai ya ɗaga.
Ina zaki?
Na zo ne in rufe ƙofa.
Ƙara ƙara.
Ya gidan naki ya zo ne?
Eh, ya zo.
Kafar mijinta ki bi shi ki dace, ki ƙi shi ki kauce, yi mai ladabi biyayya a zaman ku na auratayya, zama na aure ibada a gidan kiki dinga da'a aljannar mace sai ya ɗaga zaki tsira, in ya rufe babu dama.
Hankali.
Me haka?
Good. Kashi yamun 150 nina? Rukaya. 150 ba ka shanye mun.
Me wannan?
Ba ki san wannan ba. Ai yar ƙauye ce ke wallahi. Oral yar wala nyo Rukaya. O labarin bai afani ma. O jiyar wala ngiya sataro mai gidan duru kuna farin wata rangau kamar na fa farin jina irin jina. Tattaka wani ala gama fangani ra fangana. Ha? Rukaya. Zan yi sille. Rukaya na hannuna. Rukaya jo. Ki ɗaga ni ki jona na jikin bango zan je banɗaki.
Mutumina ana tsiya a Abuja.
A mutumina?
Raba filaye kawai ake a Abuja ana shinye kuɗin.
Kai.
To baka ji ba an ce kwanan nan wai maciji ya haɗe miliyan 36.
Na gama har yanzu ba kai baka daina shan wannan abu.
Me ba?
Ni na zo na yi ma nasiha. Kaga ni na bari. Ni ina son gaya maka. Idan baka bari ba babu ruwana da kai. Domin yanzu ni na bar wannan ayyukan shaye-shaye na barta. Sai na zo in gaya maka. Ko kana wani karya wai ana wani ba. Wallahi ka daina.
Ka daina.
Kai ma tuban da kai fa dan wahala ne ma. Kowa ya tuba dan wahala ba lada. Ka ji alhajin Allah, ka tuna menene ne za ka yi da kuɗi. Iya abin da za ka yi kenan, ka kurɓi kunun dodo, ka ji ka a sama, ka ji ka garau, ka ji ka ba wanda ya kai ka a duniya. Shi ne labari.
Tsaya. Ni idan ba za ka bar irin wannan ayyukan shaye-shayen ba, za ka hallaka. Yanzu nan kowa ina neman aljanna, ni ma ina neman tawa, to ka bari.
Wai kai da tukuna ba. Wai kai.